Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, musamman matasa, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ina gabatar muku ne saboda in sa muku shauki akan wani abu da muke ciki ni da abokina. Wannan da ke kusa da ni abokina ne, Dr. Jabir Sani Mai Hula. Na kawo masa ziyara ne a nan birnin Sokoto saboda Allah, ba saboda komai ba sai don ‘yan uwantaka da abota da ke tsakaninmu da shi. Na zo in ziyarce shi yanzu haka kuma ya zama direba, yana ta zazzagayawa da ni kan titunan Sokoto birnin Shehu. Muna yi muna hirarmu, muna ta magana akan addini, magana akan ci gaba, musamman akan kuma wato mustaqbal naku ku matasa maza da mata, da kuma irin ƙoƙarin da ya kamata mu tallafa muku ku bayar domin saboda ci gaban wannan addini namu da yake matuƙar buƙatar ku. Hakika ku matasa muna alfahari da ku, da yawa daga cikin ku kuna ƙaunar malaman sunna, kuna ƙaunar mu, mu yayyenku, iyayenku a ɓangaren harkar wato da'awa ta addini da neman ilimi. Mun tabbatar ƙaunar da kuke mana saboda Allah ne, saboda kuna shauƙin kuma ku shiga cikin wannan harka ta neman ilimi. Ga Dr. Jabir dai a gefe na. Dr. Jabir, me ka ji da wannan ziyara tawa, kuma me zaka ce wa matasa waɗanda suke sauraron mu kuma suke son mu saboda Allah akan harkar musamman abin da ya shafi neman ilimi da kuma yin aiki da shi a wannan zamani?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka ji Professor ya faɗi, Professor abokina ne, Professor wanda muka son juna da shi saboda Allah ne. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu cikin inuwa al'arshin shi radda babu inuwa sai tashi, inda yake haɗa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Professor mun yi karatu tare da shi a university, a lokacin yana ƙasa na, yana bayana, amma yanzu alhamdulillah yana gabana, yanzu associate professor ne, yanzu ina senior lecturer. Amma dai insha Allah ana ta tafiya kuma rayuwa ta yi albarka. Na ji mai daɗi ga duk matakin da ya kai, kuma muna nan tafe, wa inna ala atharihim la muqtaduna. Muna nan tafe bayan insha Allah. Don haka muna ta ina na ji daɗin wannan ziyarar da ya yi, kuma ziyara ce ta 'yan uwantaka saboda Allah.
Kana nan a gaba, Dakta.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka rasa yanzu, mutum ya tashi ya bar wani gari zuwa wani gari saboda Allah kaɗai. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ala ukhbirukum bi rijalikum min ahli aljanna, in gaya muku su wane ne maza 'yan aljanna? Qalu bala ya rasulullah. Yace annabiyyu fil janna, annabi dan aljanna ne, wasiddiqu fil janna, Abubakar Siddiq dan aljanna ne, washahidu fil janna, Sayyidina Umar dan aljanna ne, warrajulu yazuru akhahu fi nahiyatil Madinati la yazuruhu illa lillahi fil janna. Da mutum da zai tashi ya ziyarci dan uwan shi a wani gari, a ƙarshen gari, ba abin da ya kai shi saboda Allah. Haka irin wannan muna ƙarfafawa. Kamar yadda ya faɗi, mun ta tattauna matsaloli. Na zan direba ne, gani ina ta tuƙa shi Sokoto, ina gwada mai nan da can da masallaci na. Muna tattauna wasu matsaloli da suka shafi da'awa da matasa, da wasu matsaloli da suka shafe mu, mu kanmu personal, wanda ba za mu gaya muku su ba, wannan namu ne. Ina roƙon Allah ya ƙara haɗa kan
Ai za su iya hararowa. Saura kai.
da Allah ji tsoron Allah.
Saura kai.
Saboda haka wannan ziyara ce saboda Allah, kuma Allah ya sa mu aljanna gaba ɗaya, Allah ya ba mu ikhlasi gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.